Wannan ba abin mamaki bane ba, kuma sannan ba abin kuka bane ba. Na dai san yanzu ƙungiyar ECOWAS na can na murna. Sun ji labarin kwamandan yaƙin Wagner ya ƙare, ƙarshen shi ya zo. Wannan kwamandan yaƙi dai, tunda suka sa wa ƙafa wando guda su da shugaban ƙasa Putin na Rasha, bayan biyowa ɗan tacaniya da suka samu tsakaninsu, ya soya ma Rasha, ya soya ma Putin kudeta ko ya juya mai baya. Daga lokacin da ya ba da okin cewar sojojinsa su dawo su bugi Rasha, daga baya kuma ya koma ce aje a kama mai Ukraine yaƙi. Tun daga lokacin nan Putin ya sa ƙafa wando guda shi cewar lalle sai ya ga ƙarshen shi. Kuma da mun Putin sai da ya ce a kashe shi, ya ba da oke da a kashe shi. To yau labari ya zo, ga labarin da Al Jazeera ta bada cewar wannan mutum an kashe shi, jirgin shi ya fajjare wai da wasu mutanen shi ma da ke ciki, ba shi kaɗai bane cikin jirgin. Bayan biyowar dai ba a san abin da ya faru ba tsakanin shi da Putin. Ana zargin dai Putin ya kashe shi. Mafi yawan mutane a duniya cewa suke kawai Putin ne, Putin ne. Har yanzu dai Putin bai ce komi ba. To yanzu ko yaya ƙungiyar Wagner mutane suke gani za ta komawa? An dai san cewar in dai ƙungiyar Wagner ta roshe, to wani abu ya rage daga cikin ƙungiyar, daga cikin sojojin Rasha. Amma Putin ana ganin cewar zai iya hauda, zai iya sa wani mataimaki ko kuma ya hauda wani, don ƙungiyar Wagner ƙungiya ce wadda Putin yake alfahari da ita. Wagner dai hatta 'yan Afirka wasu ƙasashe suna takama da Wagner don tana barazana ga Amerika da Faransa da sauran ƙasashen Turawa. To kuma su Turawa har yanzu dai ba su yi wata magana ba akan wannan kashe wannan mutum. Amma dai wannan mutum ya tahi, ya tahi kenan. Lalle labari ya zo cewar an kashe shi wannan mutum, kuma a cikin birnin Moscow jirgin shi ya tashi, shi da wasu mutanen shi da ke cikin jirgin ya faɗo ya fajjare. To ko yaya kuke gani akan wannan roshe wannan ƙungiya? In an roshe ta fa, to an roshe wata ƙungiya da ke zama barazana ga Amerika da Faransa. 'Yan Afirka kuma wasu shugabanni suna ganin cewar wannan mutumin yana taimaka musu don yana aiki. Har an gwado shi inda ya zo a Mali ya yi magana kuma zai shiga yaƙin da za ECOWAS za ta kawo a Nijar. An kira shi kuma sun amsa kira, lalle za su shiga su ba da gudunmuwarsu, za su kai taimako. To amma yanzu ko ECOWAS yaya za ta ji? Na san ECOWAS da yanzu suna nan suna murna. Ko mutane ya za ku cewa game da kashe wannan mutum? Dan ta'adda za a kiran shi ko mayaƙi? Shi dai barazana ce ga Amerika da Faransa da Jamus da sauran ƙasashen Turai gabaki ɗaya. Amma Putin, ga abin da ta faru tsakanin shi da Putin. Ana dai tunanin ko Putin zai yi baƙin ciki ko dai Putin zai yi murna. Duk wanda ya sa kahon dogo da shi da Putin, Putin dai ko shi ko shi sai wani ya ta wani ta ƙare. Ba mutum ne mai haƙuri ba Putin ne. 'Yan adawa ma kashe su yake yi, ba wai mutumin da ya so ya kashe shi ba. Wannan ya so ya mai juyin mulki kuma Allah.